الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. بياك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa da rahamarsa ne ya haɗa mu a wannan masallaci na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da yake cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa ta Nijar. A yau 11 ga wata mai albarka, watan Ramadan, hijira na da shekara 1446, daidai da 11 ga watan uku shekara 2025 miladiya. Za mu tashi a farkon suratul Malik, suratul Mulku. Azza wa jalla ko jalla wa azza?
Jalla azza wa jalla, salla wa ajal.
Ha?
Jalla wa azza ne.
Jalla wa azza, waccan ce azza wa jalla ko? Tarhaman.
Ina ji.
Tana da ayoyi 31. Sura ce makkiya, tana karantar da mu tauhidi. Tun daga yardarka da Ubangiji da samuwar shi, da kadaita shi da bauta, da kadaita shi da mallakar komi da kowa, da kuma yarda da aiken da yayo na annabawa da abin da annaba suka zo da shi na saƙo, da kuma yarda da abin da ke cikin saƙon. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Allah ya buɗe surai da yaba ma kanshi da jinjinawa kanshi a matsayin shi na mai karamci mai girma. Allah yana girmama kanshi. Yace tabarakal ladhi biyadihi al-mulk. Alladhi biyadihi al-mulk, wanda mallaka komai, mulkin kowa da ko'ina da komai, da masu mulki da inda suke mulki da kayan da suke mulki, duka kuma mulkin Allah ne. To mai mallakar wannan mulkin, tabaraka, albarkokin shi sun yawaita. Shi wannan alladhi biyadihi mulk, wanda mallaka da mulki yana hannunsa, wa huwa al-mutasarrif fi jami'il makhluqat, shine mai yin tasarrafi cikin dukkan halitta gaba ɗaya, bima ya sha'u, da abin da ya ga dama, la mu'aqqiba li hukmihi, kuma baya jin tsoron wani abu ya biyo bayan abin da ya zartas. Wala yus'alu amma yaf'alu li qahrihi wa hikmatihi wa adalihi. Babu wani wanda ya isa tambaya ya ce dan me aka yi kaza, Allah dan me yayi kaza, saboda rinjayen shi da gwanancewar shi da adalcin shi. Wali hadha ma, saboda haka ne ma qala ta'ala, Allah ya cike sura ayar da cewa wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi akan komai. Daman ya ce bi mulku, mulki yana hannun shi, to kar ka ɗauka iya mulkin, har wanda suke da mulkin, Har abin da wanda aka mallakan suka mallaka, Allah ya mallake su. Ala kulli shay'in qadir, yana da iko akan komi, dan yana da ikon ya kashe mai hali ya raya talaka, ya kashe mai mulki kuma talakawa zo su ɗauki mai mulkin su je su sa shi a cikin ƙasa su binne, kuma ya canza mulkin da wani mai mulki, in kuma ya ga dama ya ma shahe wannan mulkin gaba ɗaya. Yana da iko akan haka, akan komi mai iko ne. Sai Allah ke cewa:
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Alladhi shine khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicci mutuwa ya kuma halicci rayuwa. Kenan sai da Allah ya ambaci halittar mutuwa kamin ya ambaci halittar rayuwa. An gane ko? Shine wanda ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa. Ma'ana ya yi rayuwar dukkan rayayyu, amma kuma ya tattali mutuwar da za ta ɗauke waɗannan rayayyu. Ƙila sai da aka yi mutuwar kafin a yi maka kai ran naka. Eh, haka ne ma zai zama, tunda ko da ka zo ana mutuwa. Kamun a halicce ka kai da ka isko ana mutuwa. An gane ko? Li'annahu makhluqun, saboda shi ita mutuwa kanta abun umarni ne, sannan kuma halitta ce ta Allah. An gane ko? Allah shine aujadar khala'iq, ya samar da halittu gaba ɗayansu min al'adami, daga babu, liyabluwahum, dan ya jarrabe su, ay wa yakhtabirahum, ya jarraba su, ayyuhum ahsanu amala, cikin su wane ne zai kyautata aiki. Kamar yadda Allah yake cewa: kaifa takfuruna billahi wa kuntum
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Ta kaka za ku kafirce ma Allah alhalin kun kasance amwatan, matattu? Fasamma halil awwal, Allah ya ambaci halin farko na kafin a halice ka da sunan shi mutuwa. An gane ko? Wa huwa da adami, domin babu ma kai, ba a ma san an yi ka ba, sai Allah ambace shi mautan, mutuwa. Wasamma hadhihi nash'ati, kuma ya ambaci wannan samar da kai da aka yi da hayatun rayuwa. Wali haza, saboda haka Allah ya ce summa yumitukum, bayan da babu ku aka yi ku, kuma ha'ilau da aka yi ku za a sake karɓar rayukan ku mutu. Summa yuhyikum, sannan kuma a sake raya ku gobe kiyama. Allah zai raya ku daga babu a yi ku, bayan an yi ku kun zo da kun zama samammu, mutuwa ta sake maida ku babu, kuma daga babin Allah ya sake raya ku rayuwar barzakh. Haka Allah ya wannan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa: inna Allah, lalle Allah ya yi ma bani Adam izini da mutuwa, waje ala duniya daral hayatin, ya sanya duniya ta zamanto gida na rayuwa, summa daral mauti, sannan gidan mutuwa shine bayan an mutu an je barzakhu, waje alal akhira, sai ya sanya kuma ranar kiyama da za a tsaya amma mutane hisabi, a ɗora sikeli a auna ayyukansu, ya sanya shi daral jaza'i, gida ne na biya, na girba abin da ka shubka. Summa daral wannan baƙa'i, sannan kuma daga nan he gidan dawwama. Wa in ma ka dawwama a aljanna, Allah sa muna ciki, wa in ma a dawwama a wuta, Allah ka tsare mu. Kenan kaga an yi gidan, an yi babu, aka zo aka yi akwai, aka zo lahira, aka zo mutuwa ita ce kabari, daga nan aka je lahira inda ake tara mutane a musu sakamako, a musu hisabi, a ba su litattawan ayyukansu, a musu shari'a. Dan aljanna ya san shi dan aljanna ne, dan wuta ya san shi dan wuta ne, a kora dan wutan zuwa ga wuta, a kora, a raka dan aljanna zuwa ga aljanna. Kuma kowa in ya je inda zai je ya dawwama a can bila mautin, babu mutuwa. Shine darul baqa'i, gidan dawwama. An gane ko? Dan haka nan Ubangiji ne ya haka, liyabluwakum, dan ya jarraba ku ku mutane, ya duba ya gani ayyukum ahsanu amala, cikin ku wane ne zai kyautata aiki.
Kaga ba aksaru amala ba, ahsanu amalan, aiki mai kyau ake so a sani waye cikin ku zai yi. Aiki mai kyau shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, ya karantar da sahabbai gaba da gaba, su kuma suka ɗauki abin a ilmance daga manzon Allah, suka zo suka karantar da tabi'ai, su ma suka ɗauki abin a ilmance daga da sahabbai, su ma suka karanta tabi'i tabi'ina, suka ɗauki su ma abin a ilmance daga na gabansu, har abin ya zo mana a haka. To wane ne zai tsara wannan aikin ba ragi ba ƙari, babu bid'a, sai dai bin sunna zalla? Waye zai yi haka cikin ku? Wanda ya haka, Ubangiji sai ya saka mishi da gidan aljanna. Imamu Qurtubi yake cewa ayyukum ahsanu amala, abin da ake nihi kyautata aiki shine tadhkirul maut, tina mutuwa, yawan ambatan mutuwa, ka riƙa tunawa lalle haƙiƙa ni da ku masu mutuwa ne. Abinda kawai ba mu sani ba, wace rana za mu mutu, a wane gari za mu mutu, a wane lokaci za mu mutu, me ajalinmu, wannan ni da kai duk ba mu san haka ba, amma mun san lalle haƙiƙa ni da kai masu mutuwa ne, lokacin ta ne ba mu sani ba, nesa take kusa take, amma wallahi mu masu mutuwa ne. Kuma haka mutuwan nan ba ruwanta da lahiya ko rishin lahiya. Wa kan min sahihin mata min gairi illatin, wa kan min saqimin ashahinan min ad-dahri. Da yawa mara lahiya ya rayu tsawon lokaci bai warke ba, bai kuma mutu ba, kila ma daga baya ya warke, ya yi mutuwar da duk duniya an ba rashin lahiya da duk duniya an baka mutuwa kuma an baka warke ko kuma shikenan sai kai wata rashin lahiyar da bata kai ta ba, sai ta zama ita ce tahiya. Marar lahiya yana nan yana jinya, ana jinya shi, da an ji motsi take shi ne ya mutu, sai a ce ai ga wane ne ya mutu, wani marar lafiya, ce shi kuma ya same shi, a ce a mutuwa ce ta zo. Ana haka ko ba haka?
Sosai.
Shi ya sanya ake cewa wa kan min fata, so da yawa za ga matashi yaro yana yawo a cikin gari, ashe lokaci ya zo gak da mutuwar shi, amma shi bai sani ba, luhafan ma da zai shiga an saƙa shi kuma an kashi kasuwar garinsu, ana jira kawai ya mutu a wuje wurin mai saidawa, gashi an yi a yi tiƙa saki na yi daman luhafan da za ka shiga ya zo kasuwa, amma kai baka sani ba, kila ma ka taɓa bin wurin inda yake haka kalle shi baka san ba naka ne, shi ne za ka shiga baka sani ba. Kuma sai ga wanda kake tamanin zai mutum kuma bai mutu ba. Kenan dan ku raka tuna mutuwa, tuna mutuwa tana sa ka kai imani, kai tanadi, saboda mutuwan nan akwai abin da take buƙata, saboda ba ta buƙata kuɗi, domin ba za ka tai da cak ba, shak na banki ka je can a baka, babu banki a lahira. Domin in ma akwai shi to ba wannan kuɗin suke amfani da shi ba, sefa ɗinka da naira ɗinka da euro da dala, idan ka je lahira aikin banza ne, su kuɗin su can amalan salihun ne wa amalan sayyi. Kuɗin lahira kyakkyawan aiki ne da mummunan aiki, da shi ake musaya. Da haka nan wane ne zai raka tuna lahira? Shine ahsanu amala. Sai Allah yake cewa wa huwa al-azizul
وهو العزيز الغفور.
Wa huwa shi Allah al-azizu, ai shine al-azimu mai girma, al-mani'u bijanibin, wanda yake iya hana komai ta gefensa, ba abin da zai iya riskar Allah. Allah na da ikon ya kare shi, ya buwaye kowa, in yayi abu ba mai iya hanawa, in ya ƙi ba mai sa shi yayi. Amma kuma tare da haka gafurin, mai yawan gafara ne, ai gafurin liman taba ilaihi, mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba zuwa gare shi, wa anaba, ya koma ga Allah, ba'da ma asahu, bayan ya saba ma Allah, wa khalafa amrihi, ya saba ma umarnin Allah, Allah zai iya mai gafara. Wa in kana ta'ala azizan, duk da Allah ya tabbata wa buwayayye ne, wannan huwa ma'a zalika, tare da haka ya gafiru wa yarham, yake yin gafara yana jin kai, wa yasfahu, yana kauda kai ma, wai tajawaze yana yahi ba lahikan mutane. Wallahi idan da kai ne kasan kana da buwaya, ba abin da za a iya maka, Baka buƙata komi a wurin kowa, kowa yake da buƙata a wurinka. Wallahi da ka ji bakan magana, da ka ga nuna isa, da ka ga goranta ma mutane da wulaƙanta su. Amma shi Allah yana da irin wannan siffa ta izza, ta isa, ba abin da ya so yayi za a hana shi, ba wanda ya isa ya taka ma Allah birki, kuma Allah zai iya taka ma kowa birki, amma kuma tare da haka sai yake da gafara. Haɗa wannan siffa guda biyu, al'azizu al-gafuru, wallahi ba a samun shiga ɗan adam. Abin da yasa kake ga ɗan adam yana yahiya, so yake shi ma in ta ɓaci a yahe mishi. Biki ne ya kai, yana so ranar nashi bikin ku mai zo mishi. Kun gane ƙwariyar da ta je ce ake so ta je, ta je ana so ta dawo. Kar ku ɗauka duk in ka ga ɗan adam yana cewa to aje an yahe, ai mu ma ba mu san ba irin da rana za ta faɗi. Kaga tunanin wata rana shi ma za ta gamo shi da wannan ya nemi afuwar shi ko? Haka kuma in ka ga mutum ya ce shi kenan yana wannan, to akwai abin da yake buƙata komun mulkin shi a wurin talakawa, komun talaucinka ka ce baka buƙata komi, ni ban da buƙata komi, akwai abin da kake buƙata fa. Babu ɗan adam face yana da buƙata, amma shi Allah bai da wannan kuma, amma tare da haka ya rahama. Sai Allah ke cewa
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Na'am.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور.
Allah ke cewa alladhi, shi Allah ɗin nan, khalaqa sab'a samawatin, shine ya halicci sammai guda bakwai, ibaqan wata kan wata, wata sama da wata, wata sama da wata. Tsawon shekaru duk wanda ka san ya zo duniya ya tar da sama tana nan, ya tar da ƙasa tana nan, ba a gaban ka aka yi su ba. Kuma ya ga saman nan tana saman shirifi ne, amma wallahi da ɗai baka taɓa tunanin daɗe wata anya wata ran bata gaji ba ta faɗo mana, babu wannan tunanin a kanka, saboda ka amintu wanda ya yi ta mai ƙarfi ne, isasshe ne, ba zai yi abin da zai yi, ba zai yi wani abu mara ƙarfi ba.
Ta zo ba.
Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka nan Allah ya halicce su sab'a samawatin dibaqa. Allah ce ma tara fi khalqir rahmani, ba ka gani a cikin halitta Allah mai rahama min tafawutin, wani saɓani ko wani naƙasa ko wani aibi ko wata gwaggofiya ko wata tsaga. Allah ce babu shi, babu naƙasa a halittar Allah. Duk abin da Allah ya in ka gan shi za ka ga mai kyau. Wato in ka lura za ga ai wani mutum kaman wani ya yi wani kyau ko? To billahi in kai tsaya ka kalla babu wani mara kyau. Allah bai halicci ba mara kyau, sai dai kawai wani hali ya mai da shi haka, amma babu wani mutum da bai da kyau. Duk wanda ka sani in aka yi wani juyi aka yi sai ga kyau. Halitta Allah kowanne mai kyau ne, kuma kowanne yadda ka gan shi ya dace da yadda aka yi shi. Kuma ko kai za ka yi shi in ka yi adalci ka ce a yi shi haka. Babu kuskure a cikin halittar Allah, babu naƙasa a cikin halittar Allah. Ko da ka ga a zahiran ga wani abu mutum ya zo da ido ɗaya, to wannan abin ba na ƙasa ba ce. Haka Allah ya tsara don ya bashi wata kuma damai a sanadiyyar rasa waccan damai. In ka ga mutum ya zama kuturu, Allah ya jarrabe shi da wannan ciwon ne. Idan ya yi haƙuri ya yarda daga Allah ne ya bi Allah, Ubangiji zai ba shi lada, ya ba shi sakamakon wannan mummunan fata da mummunan kama da ya sha a duniya ya jure. To Ubangiji zai mishi biyan da bai ma wani wanda bai mai irin wannan ciwon ba. Ba irin yadda ake faɗa ba a nan ƙasar da magaran, wai duk inda kaga kuturu wai asalin shi daman kafiri ne, she da ya zama kafiri sannan ya zama kuturu, kuma ranar lahira in an tada mutane shi shuri za a maida shi. To ai in ya zama shuri ya yi kafiri, ko bai zama kafiri ba?
Ƙwarai kuwa, ya yi kafiri matsayi.
Kafiri ai yana neman ya zama shurin aka kiya. To wallahi wannan ƙarya ne.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Wa yaqulu al-kafiru, kafiri ya ce ya laitani, ya kai cona, kuntu turaba. Ranar kiyama zai riƙa ce burin ina ma ya zama ƙasa. Dan haka nan kuturta ciwo ne wanda Allah yake jarraba bawa da shi, mai muni a wata jiki da launi, wanda za ta sa a kyamace ka, ka sha tsangwama. Amma bawan Allah ya haƙuri, Makabtaka ciwo ce, idan Allah ya jarrabe ka bawan Allah ya haƙuri. Talauci ma ciwo ne, in Allah ya jarrabe ka bawan Allah ya haƙuri. Ciwon da ya shahi diabetes, ya shahi tension, ya shahi wani ciwo daban, shi ma ciwo ne, in Allah ya jarrabe ka ya haƙuri. An gane ko? Allah zai baka lada, babu na ƙasa a wuri a halitta Allah. Sai Allah ke cewa summarji ilbasara karratayn.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Summarji ilbasara, sannan ka sake mai da ganinka bayan da ka kalla, ka sake kalla, karrataini, ai karra ba da karra, ko sau biyu, ko ma kai ta dubi ko so miliyan zaka duba, yanqalibu ilaykal basaru, lalle ganinka zai dawo gare ka, khasi'an, yana mai gajiya, wa huwa hasirin, yana mai kaskanta, ya yayi asarar ganin na ƙasa a jikin halittar Allah.
Matsalar
Wallahi ka diba halittar Allah ɗaya biyu sama da sau dubu, wallahi ganin ka zai dawo maka baka ga aibi ba. Sai Allah ke cewa
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad zayyana sama'a duniya bi masabiha. Ubangiji ya ƙawata saman wannan duniyar bi masabiha da tauraru. Abin da yake nihi da masabih su ne wato tauraru, alkawakib allati wada'at fiha, wanda Allah ya sanya ya ajiye ta a sama. Fiha, a cikin taurari, mina sayyarati wasawabit, akwai mai motsi, akwai mara motsa, ko akwai wasu sashe da suke motsawa, ko wani sashe na jikinsu yake motsi, akwai wani sashen kuma da baya motsi. Ba wai dukkaninsu ba ne suke wannan. Ma'ana ba wajen tafiya a je a faɗi ba, a'a, akwai aikin da Allah ya sa suke. Waja'alnaha rujuman lishayatin, Allah ce mun sanya tauraro ta zamanto rujuman, abin yin jifa ne, lishayaɗina, ga wato shaidanu. Ba wai jinsin tauraron ba ne suke yin aman wuta, a'a, daga jikin tauraron ne ake yin aman wuta zuwa ga shaidanin da suka je sata ji a sama. Menene sata ji? Wato aljanu suna da wata al'ada a da. Ɗaya, ka san ƙira aljani ni da kai ba mu sani ba ko?
Kwarai kuwa.
Wani irin ganga jiki gare shi? Allah da ya ce mana dai wa khalaqal janna min marijin min nari wal janna khalaqnahu min qabli min nari samum.
Eh. Min naris.
Haka Allah dai ba mu labari. To amma yaya yake? Allah bar makan shi sani. Shi ma suna daga cikin alimul gaibi, duniyar da take boyayya wadda ba ma ganin ta, kamar yadda mala'ika ba ma ganin shi. Ko da mala'ika zai zo, zai zo mana ne da wata siffa da muke iya gani, amma ba tashi ba. Annabin Allah ne kaɗai ya ga mala'ika da siffa shi, shi ma sau biyu. Haka aljani yana da wata siffar da ba mu sani ba. To wannan aljanin sai manzo Allah ba mu labari ɗaya yakan taka ɗaya.
Tukurarai.
Ma'ana ya taka kafaɗa ɗaya ya tsaye, shi ma ɗayan sai ya hau ɗayan.
Dokin wai.
Kaga suna ƙara tsawo gaba sama ko? Kaga abin da ga ɗan adam bai yiwuwa ka ɗauki mutum 30, nauyinsu ba zai iya, ba za ka iya dauriya ba, sai ka durƙushe su faɗi duka.
Abu.
Haka ne? To amma su kuma aka ce suna yin tsawo har shirye sama ta ɗaya. Ba wannan sama ta sararin mu ba inda jiragen mu suke yawo, ba ita ba, sai an wuce nan tahiyar shekaru 500, kiluluwa ne dubunnai. Amma haka aljani ɗaya zai rataye ɗaya, ɗaya zai rataye ɗaya, su yi tsawo har su kai can. Na ƙarshe wanda yake gak da sama sai ya riƙa sauraren me mala'iku suke cewa in Allah ya yi wahayi za a yi kaza.
Ya shiga ta kai.
Saboda in Allah ya yi wahayi yakan sanar da mala'iku wanda ya ba izinin su je su yi kaza. Abin da yake gaibi ne ba wanda ya san shi sai Allah. To idan lokacin yin shi yayi, sai Allah ya sanar da mala'iku, mala'ika Jibril ya gaya ma mala'ikan da zai je ya aiwatar da wannan aiki. Za a je a karɓi ran wani a lokaci kaza.
Za a je a ma wani mulki lokaci kaza, za a ƙwace mulkin wani lokaci kaza, za a yi kaza lokaci kaza. To waɗannan aljannu idan suka yi tsawo sai su sato kalma ɗaya ta gaskiya, sai wannan ya duko ya raɗa ma wanda ya mushi dokin wuya, kai ma sai ka raɗa ma wanda ya maka dokin wuya, shi ma sai ya gaya ma wanda ya mushi dokin wuya, har labarin ya zo nan ƙasa. Sai kuma daga nan ƙasa sai a je a gaya ma boka da yake musu hidima yana musu bauta, sai su ba shi labarin da suka jiyo ƙwaya ɗaya na gaskiya, su gama mashi da ƙarya 99, ƙarya ko 100 da gaskiya ɗaya, sai su gaya mashi sun biya shi ladan tsahi da ya bar Allah ya bi su, shine biyan shi, shine ladan shi. Shi kuma ya je ya faɗa, ai mulkin da za a yi na gari kaza wane ne zai ci, ko mai kama kaza ne zai ci, wanda ake tamahanin ya cin ba zai ci ba, kuma sai a ga eh wanda ya faɗan ya ci. Sai ka ga mutumin nan kuma duk ya ayo kan shi, shi kuma mutane ta riƙa cewa to ya riƙa ba su labari, ya duba musu kaka.
Ana ba shi kuɗi.
Ina da sa'a ko ban da sa'a? In ya gano baka sa'a ya za ka yi? Kwato ta za ka yi? Ya me amfani a gano maka bakar sa'a in kaudar rashin hankali? Kai ba kwacen ta ba za ka yi, shi ma bai ba kwato maka ita, a gwada maka yaya. To waɗannan abin su ko mutane su riƙa samun kuɗi daga wurin mutane ƴan uwansu, suna ba ƴan uwansu tsoro cewa su suna da wani sani da sauran jama'a ba su. Wannan shine bokanci. To irin waɗannan aljanu ɗin da suke wannan satan magana, lokacin da za a aiko manzon Allah sai aka ce wannan satan ma a daina barinsu suna ji. Yaya za a yi wanda ya wannan, in suka yi wannan lodin, a jehi lodin nasu da wata wuta, wani kaman arshashi ne ke fita daga cikin tauraro, kaman makami mai linzami, sai ya daki wannan lodin nasu su rugushe, ya kashe na kashewa, ya raunata na raunatawa. An gane ko? To wannan shine Allah yake faɗa mana, waja'alna harujuman lishayatina, mun sanya su su zamanto rujuman lishayatina, wato abin jifa ga shaidanu. Za ga wani haske a sama tar na wuta, wanda muke ce mamashi ko ya bi, to wani aljani ne ya bi da gudu, kamar yadda Allah yake gaya mana, inna zayyana sama'a dunya bi zinatil kawakib
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
wa hifzan La yasma'una.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
Illa man khatifa khatifata.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Allah ya ba mu labarin yadda Allah ya tsare sama. Inna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib, mun ƙawata saman duniya da ado na taurari, wannan wa hifzan min kulli shaytanin marib, kuma wannan taurarin ta zaman to tsaro ne daga duk wani shaidani kangarare. La yasamma'una, ba ba su dama su yi sauraro, ilal mala'il a'la, ga jama'a madaukakiya su ne mala'iku. Wa yuqzafuna, ana jifa su, min kulli janibin, daga dukkanin wani gefe, duhuran, ana tunkuɗe su, ana angaje su. Walahum azabun wasib, suna da azaba mai tsanani mai haɗuwa da su. Illa man khatifa khatifata, sai dai wanda ya kambaci wata magana kambata yar kaɗan, fa atba'ahu shahabun saqib, sai wani tauraro yula na tauraro mai zahi ya biyo shi ya zo ya ƙona shi. Shi yasa Allah ke cewa a nan, wa tadina lahum azaba sa'ir, mun musu tanadin azaba mai tsanani ta sa'ira. Ai ja'alna lishayatin hadal khidyi, mun sanya ma shaydanu wannan kunyatarwa, wannan kaskantarwa, fid duniya, a nan duniya. Wa atadna lahum azaba sa'ir fil akhirah, kuma musu tanadin azaba sa'ira, wutar sa'ira a gobe kiyama. Sai Allah yake cewa
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Walilladina kafaru, haka kuma ya tabbata ga waɗanda suke kafirai cikin mutane ko aljanu a kowane zamani a kowane gari wanda suka kafirce ma Allah, su ma ya tabbata in dai sun kafirce ma Allah rabbihim ubangijinsu, azabu jahannama, su ma Allah masu tanadin azaba jahannama kamar da tanada ma wancan kafiran shaidanu din.
Wa bi'sal masir, tir da makoma ta yi muni. Ai tir da irin wannan makoma a ce jahannama ce makoman mutum, wallahi ta munana. Allah ya tsare mu da shiga jahannama. Sai Allah yake cewa
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Idza uliqu fiha, duk sanda aka jefa a cikin wuta wani tawaga ta 'yan wuta, kaga a jeji ɗaukan su ake kamar a majaujawa a jefa su, kamar yadda ake halba bindiga ta tafi, ko yadda ake halba makami ya je wani ƙasa ya yi ɓanna, haka ake jeho 'yan wuta su faɗo su ci daka cikin wutar. Akwai wani nau'i na 'yan wuta da su a sama suke zawwa, ba koro su ake ba, su taho a ƙasa ana gargaɗa su, kamar yadda aka faɗa a wata aya ko ana gargaɗa 'yan wuta a ƙasa ko. To akwai wasu manya-manyan 'yan wutai su jeho su ake. To duk sanda aka jefo su ko aka watso cikin wuta faujin wata jama'a na 'yan wutar, sami'ulaha, sai ka ji sun sai su riƙa ji ga wutai shahiƙan, irin wani ruri, wani nishi, wahiya tafur, tana zaɓaɓɓaka. Kafin su kawo ta da tsawon kilomiturori za ta riƙa jin irin wani ƙara da rugugi na ci da wutar take yi. Wannan ƙaran da rugugin in ka ji shi a duniya ka mutu har abada, ka haukace har abada. Kuma wallahi kunnen ka ba zai ƙara jin wani abu, kuma tunanin ka ba zai ƙara tuna wani abu ba. Amma haka za su yi da nisa kan su isa a ce wancan inda ake hayaniyar can ana hargowa can kuma ciki za a jefa su. Akwai bala'i ko babu? Allah tsare mu da wuta. Sai Allah yake cewa
تكاد تميز من الغيظ.
Na'am.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير.
Na'am.
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Takadu tamayyazu min al-ghaizi, saboda fushi da wuta ta cika da shi, ta yi kaman ita da kanta ta faffashe ta kama kanta tana ci. Min shiddatil ghaizi alaihim, saboda tsananin hushin da take yi ga 'yan wuta. Kawo su ne wa za a yi, amma ta husata tana ga sun makara. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kullama ulqiya fiha fawjin, duk sanda aka jefa mata wani ɓangare na jama'ar kafirai suka je za su shiga wutai, sa'alahum khadanatuha, masu tsaron wuta he su tsaida su tambaye su, su ce musu alam ya atikum nazirun, wai a duniya ku ba ku taɓa jin wa'azi ba, ba a wa'azi a garu? Su a tunanin mala'ikun da suke tsaron wuta, in dai mutum mai hankali a tsaya a mushi bayanin azabar Allah da hankalin shi kuma ya saurara ya fahimta, babu mai hankalin da zai yi gangancin aikin da zai hada shi wannan wuta. Haka kuma babu wani mai hankali ba mahaukaci ba, yana ji ba kurma ba, da yaren da yake ji a mushi bayanin aljanna da rahama irin ta Allah da aikin da ake a samu rahamar Allah, kuma a ce ga wani mutum ya yi ganganci ya yi watsi da wannan ayyukan da ake samun rahama. Mai hankali da wuya haka. Shi ya sanya hadisin da Imamu Tirmidhi ya ruwaito, Allah da ya halicci aljanna ya halicci wuta, ya yi ni'imomin da suke cikin aljanna, ya tanadi kayayyakin azaba da ke cikin wuta. Sai ya ce ma mala'ika Jibrilu ya kai ziyara kowace ɗaya daga cikinsu. Mala'ika Jibrilu ya je ya ziyarci aljanna, ya ga tanadi na ni'ima wanda tunani bai taɓa tunanin shi ba, halshe bai taɓa faɗan labarin shi ba, kunne bai taɓa jin wannan labarin ba, ido bai taɓa ganin daɗi irin wannan ba. Daɗin sai wanda ya ji. Duk abin da za a gaya maka to kawai misali ne, ba bai kai irin wancan ba. Sai ya dawo ya ce Allah na ga aljanna, Ya ce to me ka gani? Ya ce gaskiya ka yi ma bayi tanadi. Ya ce ban yi tsammanin akwai wani bawa ba da za a ba shi labarin wannan aljanna kuma ya yi wani aiki da zai raba shi da shiga aljannan nan ba, an samu ɗan wuta kawai. Ya ce to je ka to ka ga wuta ƴar uwai. Ya je ya ga wuta, ya ga azabar da aka yi tanadi a wuta. Ya ce tabbi, an tanadin musiba ana. Allah tambaye shi to yaya? Ya ce haba ya Ubangiji, ai ban yi tunanin akwai wani bawan ka ba da za a bashi labarin wannan wuta kuma shi ya zo ya yarda shige ta. Sai Allah ce to ka sake kai musu ziyara karo na biyu kowace. Da ya kai ma aljanna ziyara sai ya tar da an gewaye aljanna, a hanyar shiga aljanna an gewaye ta da abubuwan da rai bai su. Ran ɗan adam bai san wannan abin, mawahalci ne ka iya daure ma wannan abin, sai ka kutsa ta jikinsu za ka je aljanna. Ma'ana sai ka bi abin, sai ka yi abin da ranka baya so, sai ka saba ma abin da ranka yake so. Shi ma yasa Allah ke cewa amma man khafa
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Duk wanda ya saba ma ran shi daga abin da take so, yayi wanda batta so, wanda Allah yake so kenan. Wani hannafsa anal hawa, ya hana ma ran shi bin san ranta. Fa innal jannata hiya al ma'awa, lalle aljanna ce makomar. Shikenan Jibril da ya ga wannan abubuwan, Allah tambaye to yaya? Yace Allah samun aljanna nan sai wanda ka datar da shi, sai rabo. A yadda mutane suke da sha'awa, kauce ma wannan sha'awa din, mutum ya haƙura ya barta, wallahi sai rabo, sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ka kare bayanka.
Amin.
Ya ce to je ka wuta ka gani. Ya je wuta ya ga an gewaye wuta da abin da rai yake so. Duk abin da kake so shine a hanyar tahiya wuta. In dai ka bi son zuciyarka to ka kama hanyar wuta. Wa amma man daga wa asaral
وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Wa amma man daga, amma wanda ya girma yayi dagawa, ya ƙi bin dokar Allah, ya bi son zuciyarsa, wa asar hayatud duniya, ya zaɓi rayuwar duniya ya fifita ta akan lahira, fa innal jahima hiya ma'awa, jahima ce makomarsa. Allah tsare mu. Kaga ashe kauce ma wuta wahala ne, neman aljanna ma wahala ne. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ya kai ɗan adam, lalle kai mai wahala ne, matuƙar wahala zuwa ga Ubangijinka, kuma sai ka haɗu da sakamakon wannan wahalai. In ta kirki kai za ku haɗu, in ta banza kai za ku haɗu. Amma duk hanyar da take kai mutum wuta, wallahi ta dace da san zuciya, ta dace da sha'awar duniya. Da hanyar da za ta kai mutum aljanna, ita kuma rai baya santa, duniya ba ta santa, sai in ka daure ka zama ba ƙauye a wurin mutane, ka daure ka saba ma san zuciyarka, ka hana ma kanka barci, ka hana ma kanka hira, ka hana ma kanka yadda kake so da kuɗinka, ka sa ma kanka dokoki, sai inda Allah ya ce ka kashe kuɗin za ka kashe. Kana kallon bina, ga ka da lafiyar yi, ga ka da kuɗin yi, ga yarintar yi, ga matan suna son ka, ga abin da za ka ba su, ga inda za ka je ka ɓoye, amma sai ka duba in ka ɓoye ma kowa ba ka ɓoye ma Allah ba, sai ka ce to na fasa tun da Allah yana gani na, tsoron Allah nake. Wanda ya yi haka to tabbas ya kauce ma hanyar wuta, ya kama hanyar shiga aljanna. Dole sai ranka ya ji ba daɗi za ka shiga aljanna. Allah ka ba mu ikon haka. Da haka nan za su tambaye su, shin masu wa'azi ba su je muku ba? Ƙalu ce bala, tabbas masu wa'azi sun zo mana.
قالوا بلى قد جاءنا نذير.
Haƙiƙa masu gargaɗi sun zo mana, annabawa sun zo da suka wuce, masu gadansu sun zo bayansu.
Mu kuma da muka ji wa'azi me muka yi?
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء.
Fakadzabna, muka ƙaryata wa'azin, wa qulna, muka ce ma nazzalallahu min shay'in, Allah bai sassaukar da komai ba. Duk wannan da abin da ake cewa wahayi ne, shari'a ce a bita, ƙarya aka wa Allah. Kaga sun yarda akwai Allah, sai dai suka ce Allah bai aiko ayi komai ba, ya bar kowa ya abin da ya ga dama ne. Sai me ya faru?
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Inantum illa fi dalalin kabir. Muka ce ma masu wannan wa'azin, muka ce ku dai ba kwa cikin komai ba face cikin bata kuke babba. Ko kuma Allah cikin adalcin shi, waɗannan mala'ikun da suka ji an musu wa'azi su suka kiya, suka ƙaryata wa'azin, sai suka ce lalle haƙiƙa ku a duniya ba ku zamana ba a komi illa cikin bata babba. To shikenan, yanzu kaga adalcin Allah ne ga halittar shi, annahu la ya'zibu ahadan, Allah ba zai ma kowane mutum ƙwaya ɗaya ba azaba illa ba'da qiyamul hujjati, sai bayan an tabbatar mai da hujja alaihi gare shi, wa irsalin rasuli, an aiko mishi manzo zuwa gare shi, kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah ke cewa wa ma kunna mu'azzibina
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
mu ba mu kasance muna azabtar da bayinmu ba hatta nab'asa rasulan, sai mun aika musu manzo ya je ya musu gargaɗi, ya gaya musu abin da Allah yake so a yi, ya gaya musu abin da Allah baya so a yi. Kamar yadda Allah ya gaya mana dangane da adalcin shi, yayin da aka je ƙofar wuta za a sa 'yan wuta wuta, gafa shari'a Allah ya yi ta, Allah ne ya ba da a rubuce, ba da izini, ya turo mala'iku a kai waɗannan mutanen wuta. Su ma mutanen sun yarda su kafirai ne, babu inda ya cancanta a wurin su sai wuta. Domin ka gane, idan aka je lahira aka tsaya aka ma kafiri shari'a ta keke da keke, wallahi shi da kanshi in an tambaye shi, kai bawan Allah, ina ne ya cancanta a sa ka? Ya ce wuta ta cancanta a sa shi. Saboda tsabai yanke mishi hamzari da kawo mishi dalilai da hujjoji, shi da kanshi sai ya gamsu. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu
وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
sai sun ma kansu shaida da kansu cewa lalle su kafirai ne, kuma ba su da makomar ta dace da su sai wuta. To duk da wannan shaidu da suka tabbata, dan a ƙara tabbatar da adalci, Allah ya ce hatta idza ja'uha futihat abwabuha, har yayin da suka zo ƙofar wuta, a lokacin nan ne za a buɗe ƙofar wutai. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin wuta he su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo muku ba daga cikinku, yatuluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Allah mahalicinku na yi da bari, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna tsoratar da ku haɗuwa da wannan wunin na shiga wannan azabar, wannan wunin na yau ba a samu masu tsoratar da ku shi ba. Ƙalu, ‘yan wuta da kansu za su ce bala, tabbas manzanni sun zo mana kuma sun karanta mana ayoyin Allah, malamai sun je mana sun karanta mana ayoyin Allah, sun hana, sun nuna mana zina haramun ce, sun nuna mana shirka haramun ce, sun nuna mana wulaƙanta iyaye haramun ne, tsahi haramun ne, kisan kai haramun ne, sata haramun ne, ƙarya haramun ce, yaudara haramun ce, cin amana haramun ce, raina na gaba haramun ne, kaskantar da na ƙarƙashin ka haramun ne, ƙeta haramun ne, duk sun mana wannan bayani. Amma ina?
ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Walakin sai dai abin da ya faru, haqqat kalimatul azabi, kalmar azaba sai ta tabbata alal kafirina akan kafirai, mu kuma sai muka yi kafircin, shi yasa ta cancanta akan mu. Kaga su da kan za su ba da shaida a ƙofar wuta.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Kila sai a ce musu udkhulu abwaaba jahannama, to ku shiga ƙofofin jahannama, khalidina fiha, Kuna masu dawwama a cikinta har abada, ba magana kuta.
فبئس مثوى المتكبرين.
Tir da makoman masu girman kai irin ku. Annabin Allah ya zo da darashi ya maka wa'azi, ka wulaƙanta shi kake karɓa. Shi bai da daraja da za ka karɓi magana shi, Allah ma bai da daraja a wurinka, da Allah da annabi duk ba su da kima. Ana gargaɗin ka kai ga kaɗa ba kowa ba, amma Allah yana lallashin ka, manzan Allah yana lallashin ka, amma duk kai watsi da su, ka raina su. Tir da irin wannan girman kai, ku shiga gidan masu girman kai, haka za a gaya musu. Allah tsare mu da irin wannan jin. Sai Allah yake cewa:
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu, he suka ce, law kunna nasma'u, da mun kasance nasma'u, law kanat lana uqulan, mu da masu hankali ne.
Asha.
Kaga a ran nan kafiri zai gamsu shi mahaukaci.
Lallai kare.
Shi da kanshi ya ga ta kare mishi, ya ce lalle lalle ko ni mahaukaci, in dai wannan wa'azin da aka mini wanda gaskiyar shi fitowar shi hili gaskiya ne, ya hi ranar da muke gani a yanzu asa. In dai ka yi gardamai yanzu ban rana a Damagaran yanzu kai baka ga ba rana ba, makaho ba ne kai, to billahi alladhi wannan ranar ta hi ɓoyuwa akan wa'azin da ake ma mutane.
Gaskiya ne.
Zaman wa'azi gaskiya, billahi alladhi ya hi zaman gobe Laraba. Waye yake da shakkar gobe Laraba Laraba bace?
Babu.
Akwai mai tunanin ƙarya ne Laraba gobe ta yi ba? Ko da kai ko ba kai ta yi, haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Akwai mai shakka? To yanda babu shakka akan gobe Laraba ce, babu shakka baka kokwanto, kana iya buɗe baki ka yi magana. Ko akwai mai shakka bai iya magana? To wallahi yadda babu shakka, haka yadda abin da ake maka wa'azi da shi gaskiyar addini ta tabbata, amma kuma ka yi biris da ita. Sai ce laukunna nasma'u, da mun kasance muna ji, ji na masu hankali, nan tafa'u biha, muna amfani da ita, au nasma'u, ko muna ji ma muna jin ma anzalallahu, abin da Allah yake sabkarwa, min alhaqqi, na gaskiya, lama kunna ala ma kunna, da ba mu kasance ba akan abin da muka kasance alaihi gare shi, min alkufri, na kafirci, billahi, da Allah, wal igtirari, da rudi da ruduwa da muka yi bihi daga addinin Allah. Walakin sai dai lam yakul lana fahamun, mu ba mun kasance mu ba masu lura ba ne, ba wayayyu ba ne, gidadawa ne mu. Ashe mu ƴan ƙauye ne, sakarkaru ne mu da muke ganin wani a ɗan ƙauye, ashe shaiɗan ne ya ƙawata mana banza ya maida mana ita abin kirki, ya ƙawata mana abin kirki ya maida mana shi banza. Muke ganin sama a ƙasa, muke ganin ƙasa a sama, muke ganin gabas ta koma yamma, yamma ta koma gabas. Ashe mu ne ƴan ƙauyen, ba musulmi ba ne ƴan ƙauyen. Ashe waɗannan da ba su barin wandansu yana jan ƙasa, ashe ba ƙauyanci ba ne, wato ashe tsabar wayewa ce, sun san wannan ranar tana zuwa, tanadinta ne suka yi. Ashe waɗannan da suka aza gemi suka ƙi askewa, ana musu dariya, ana cewa Ustaz, in kai ya ce da ɗan akuya niki.
Inna lillahi. Kaga shege ko.
Da ɗan akuya niki. Wai sai a raka ce ma wai ɗan akuya shi ma sunan shi ustazu. Me ya sanya? Saboda shi ma ya ajiye gemi. To yanzu na ji idan kana shafa ɗan akuya kana cewa ustazu saboda gemi, kuma annabawan Allah sun yi gemi, shi ma ɗan akuya ya kama da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ka kalli abin da ilimi fa, abin da kake faɗi mai muni ne.
Kafirci ne kawai.
Sannan ka ga mutum ya ɗauki littattafan shi ya tafi makaranta, kana waɗancan addini ya ruɗe su. Har wani tiyatir ya kai a Nijar, wai wani ma'aikacin gwamnati, wai ya je wani malami ya ba shi rubutu ya sha, wai rubutun ya juya mishi ƙwaƙwalwa, kullum bai rabuwa da inda malamin. Wato wannan ana nuna ma 'yan barki su yi watsi da inda ake karatun Alƙur'ani. Haka ma 'yan tiyatar ɗin Nijar ta karɓa sukan addininsu. Su yi watsi da inda ake karatun Alƙur'ani, su yi watsi da malinci, su kama barikanci, su kama Faransanci. Ran na he ka je ka ga ashe Faransancin nan duk ƙauyawa ne. Da kai da ma Faransawan ne za ku a gidadawa. Sai riƙa cewa wallahi law kunna nasma'u aw na aqilu, da mun kasance masu hankali ko muna saurare saurare mai amfani, ma kunna fi ashabi sa'ir, da ba mu kasance ba cikin wannan ma'abuta shiga wannan wutai. Allah ya tsare mu.
Sai Allah yake cewa
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fa'atarafu bi dhanbihim, su da kansu suka yi ikirari, suka yi wato suka ba da shaidu da zunubinsu, suka yarda su masu laifi ne. Amma sun ba da shaidu a lokacin da ikirari a lokacin bai da amfani. Sun yi nadama a lokacin da nadama ba ta da amfani. Ita nadama, jama'a, tana amfani a nan duniya ne, ba a gobe kiyama ba. Ba wai kiyama ba, ko rayuwa ta zo gargara, nadama ba ta da amfani. Wai menene gargara da ake cewa Allah yana karɓar tuban bawa malam ya gargar, matuƙar bai zo gargara ba? Ina wata shakuwa da mai mutuwa yake in ya zo mutuwa? Lokacin da ka ji wannan shakuwar ta bayyana, rai ya baro inda yake ya zo makogwaro. A daidai lokacin da rai ya zo makogwaro, bai rigai ya fita ba, ɗan adam yana duniya ne, sai dai amma ya ɗebe ƙamna da zamanta, ya yarda ran nan zaman shi na duniya ya ƙare. To akwai wanda zai cewa na tuba da duk abin da nake, ba zan ƙara ba daga yau. To wallahi a daidai lokacin nan ba yadda za a yi Allah karɓi tubar shi. Saboda a lokacin ka san abin da saba za a karɓi tubar shi ba? Yanzu da ake ce maka akwai wuta, ka ji tsoronta, akwai aljanna, ka ji ka neme ta. Ka ga aljanna? Ka ga wutai?
Imani kawai.
Labarin menene ake maka?
Gaibi.
Me ake so ka yi?
Imani.
Imani da gaibi. Ku ne Allah ya ce alladhina yu'minuna bil gaibi. Imani ake so ka yi da gaibi ko? To madadin kai imani da gaibin sai ka ki. Lokacin da wannan rai ya zo makogwaro, ana nuna ma ɗan adam tun a nan makomashi a aljanna in ɗan aljanna ne, ko makomashi a wuta in ɗan wutan ne. Kaga yanzu ya ga wutar ra'ayi da aini ba gaibi ba, ya ga aljanna ra'ayi da aini ba gaibi ba, sai ce Allah na tuba. Shikenan lokacin da ake bashi labari bai gaskanta Allah ba, sai da suka yi ido huɗu gaba da gaba. Ya yanzu to yaya za a iya ce ƙarya ne?
Aiwa.
A wannan lokacin akwai ƙarya?
A.
Da Allah yanzu ka faɗa cikin rijiya tsindin, ka ce rijiya ƙarya ce? Doki ya halbe ka, ka faɗi reran, ka ce halbin doki ƙarya ne? An same ka da bindiga har ka ta kare, ka ce halbin bindiga ƙarya ne? Amma lokacin da take aji aka ce tana kashe mutum, baka taba gani ba, a nan ake so ka yi imani, ka kiyaye ta, kakka yarda abin da za ka taba ka halbi kanka. Ba lokacin ake so ka yi hankali, amma yadda ka halba ta shige ka kuma ya karkace to na yi imani.
Gaskiya.
A ya ba imani ba kai shi ne kake yi yanzu.
Yau ƙwarai kuwa.
Kun gane abin da ake ce ma gargara? To idan mutum ya zo haka, Allah ba zai karɓi imanin shi ba. Daidai wannan lokacin ne ai Fir'auna ya imani, ya ga an gwada mishi makomashi a wuta, an nuna mishi gidan da da aka yi nihin za a tashi aljanna da ya bi Allah, amma yanzu wannan gidan ya yi asarar shi, na wani ne ba nashi ba. Shi ne ya ce amantu annahu la ilaha
حتى إذا حضر أحدكم الموت.
Ah, hatta idza adaka hulgarqu.
حتى إذا حضر.